To alhamdulillah jama'a, wai me yake faruwa ne a ƙasar mamaya? Mutanen nan fa sun ƙi su gane cewa Allah ne yake yaƙar su da kansu. Jama'a, bayan gumurzun da aka samu fa da ƙasar mamaya, a yanzu maganar nake gaya muku, gurare ne daban-daban suke ta kamawa da wuta wanda ba a san me dalilin su ba. A ɗazu-ɗazun nan aka hango wasu gurare a cikin Haifa, a cikin har da wata anguwa da ake ce mata Hadisa. To Hadisa, to yau dai ta riga ta gama ƙonewa ga baki ɗaya wannan anguwar. Idan muka je Galili, a yanzu haka Galili ce take fama ci da wuta da kuma ɓangarorin garuruwansu da kuma ƙauyukansu da kuma manya-manyan gonakinsu. Abin da zai baka mamaki, waccan wutar da aka yi ta kwanakin baya tana bin bishiyoyi ne da ciyawa, amma wannan wutar kwalta da kuma fili ma take ci kawai. In ka gani sai ka rasa me ya kawo wannan wutar ga baki ɗaya. Idan muka koma kudancin Jerusalem, nan ma fa wutar bata tsaya ba, tana nan tana ta ci. Musamman wayewar yau ɗin nan, ƙasar mamaya ta tashi da ibtila'in wuta bila adadin. A Haifa a yanzu haka ana tunanin cewa anguwa ce tukutum ta ƙone da kuma wasu jerayen motoci sama da 100 a wani ɓangare, wanda ana ganin wutar anan kuma sai a ganta anan, ana ganin ta anan kuma sai a ganta anan. A yanzu haka hukumar kashe gobara sun fito sun tabbatar da cewa suna tunanin cewa harin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta kai musu ne, a ciki akwai makaman da ta yi amfani da su wanda suke watsa wani abu, sai bayan 'yan kwanaki kaɗan suka ji zafin rana kuma sai wuta ta dinga tashi a wannan gurin. Wannan su suka faɗa, amma mu mun san saboda zunzurutun cin amana da kuma kashe yara da kuma zubar da jini da suke yi a Gaza ne Allah yake ɗanɗana musu hukunci domin su gane su daina. Amma dai a yanzu haka sabuwar wuta ta ɓalle, ba fa irin waccan wutar ba, ana tunanin ma ta fi ƙarfin waccan wutar saboda garuruwa take ci ba ma dajika kaɗai ba. A yanzu haka ai ba bayan lugudan wutan da aka yi mata, to yanzu haka kawai wuta take kama angoyi take kurmashe su, haka kuma Galili, haka kuma kudancin na Jerusalem da dai sauran ƙauyuka da kuma sauran gonakai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah dai kar ya basu su zauna lafiya. Yadda suke sa wasu a cikin masifa, to Allah shi ma ya sa su a cikin masifa. Yadda suka hana wasu bacci, Allah ya hana su bacci. Yadda suka sa wasu kuka, to Ubangiji Allah ya sa su kuka. Bayan ɗan adam ya dakata, to Allah ma yana nan yana yaƙin sa a yanzu haka a ƙasar mamaya. Wutar ba wai Haifa da Galili kaɗai ta tsaya ba, a wasu anguyoyi da kuma wasu yankuna a cikin babban birnin Tel Aviv ma a gefe gefenta an hango wutar tana ta tsallanci, wanda dai suna nan suna ta binciken, suna ta bincike, suna gani daga cikin irin makaman da Jamhuriyar Musulunci ta harbo musu akwai waɗanda suke watsa wasu 'ya'ya wanda sai bayan 'yan kwanaki 'ya'yan su dinga fashewa suna narkewa. Amma dai ko ma meye dai, mu dai buƙatar mu Allah ya ƙara wuta, Allah kar ya bar su zauna lafiya, Allah ya sa su a cikin masifar da za su gane cewa da Allah suke izgili ba wai da ɗan adam ba. Yanda suka ce su ba wanda ya kai su, duniya tasu ce, to muna so Allah ya nuna musu duniyar tasa ce ba tasu ba ce. Allah suka ce su suke da rayuwa, su za su iya kashe kowa su bar kowa, to Allah ya nuna musu shine mai kashewa kuma shine mai rayawa. Allah ya kawo mana ƙarshen su. A ci gaba da addu'a, ana nasara.
A jama'a, assalamu alaikum. Wato bisa ga dukkan alamu dai ƙasar Iran ta fara ɗaukan ƙwararan matakai akan baraka da ta lura da su a lokacin da ta yi yaƙin kwana 12 tsakanin ita ƙasar Iran ɗin da ƙasar wato Isra'il. A dama wannan baraka kusan waje biyu ne. Akwai baraka na ɓangaren su a wato jiragen yaƙi wanda mun yi bidiyo akan wannan. Ita Iran tana da jiragen yaƙi guda 300, amma yawancinsu ko kuma kusan dukansu ba na zamani ba ne. Wasu su ta siya a ƙasar France, wasu kuma ta siya a ƙasar Rasha, wasu kuma ta siya a ƙasar America. To wannan mun ga ta fara ɗaukar mataki ta wannan ɓangaren. Sannan akwai wato baraka ta internal security, wato ɓangaren intelligence na cikin gida, wato tsaro na cikin gida na cikin ƙasar Iran. Mun ga abin da ya faru inda ita Mossad ta kutse cikin ƙasar Iran, inda ta yi kusan shekara tana naɗan bayanan sirri, kuma tana gina wasu base base, tana kuma gina wasu masana'antu na ƙera drone wanda ta yi amfani da su kai wuraren. To wannan ɓangarori biyu su ne inda Iran take da baraka wanda ke hatta fara ɗaukar matakai akan wannan. A wanda ke sauran wurare mun gani ta yi rawan gani, ɓangaren ballistic, ɓangaren hypersonic, ɓangaren wato ba ballistic, wajen makamai masu linzami kala-kala ta yi amfani da su masu haɗarin sosai, ta yi amfani da drone kala-kala masu haɗarin gaske. Sannan kuma ta ɓangaren navy ba ta da matsala, wato sojan ruwa, tunda kusan a statistic sojan ruwanta ya fi na ƙasar Israel. Sannan ɓangaren infantry Sojan infantry ɗinta ya fi na Isra'il, sun fi na Isra'il. So wannan ɓangare biyun nan dai, wato jiragen sama da kuma internal security na Iran, su ne za su. So kafin mu je wannan wuri, a gurguje bari mu faɗi, bari mu dan sharhi akan abubuwa da suka gudana daga jiya zuwa yau a siyasar duniya, a inda aka lura wato a jiya, daga jiya zuwa yau, akwai bayani da shi Amir Sa'id, wato ambasadan wato a Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya. Amir Sa'id ya ce akwai yiwuwar cewa a ci gaba da wannan tattaunawa na tsakanin Amerika da Iran akan wannan batu na nukiliya. Sannan shi ma Abbas Araghchi, sai da Abbas Araghchi shi ma ya fito ya wannan magana, ya ce bayan tuntuɓa da sauransu da ƙasar Rasha da sauransu, za a dawo wannan tattaunawa, amma da sharuɗoɗi wanda ya kamata. Idan Amerika ba ta bi wannan sharuɗoɗin ba, za su cancel wannan tattaunawa da sauransu. A inda shi ma Amir Sa'id, shi ambasada na Majalisar Ɗinkin Duniya na Iran, a inda ya ce, ya yi bayani akan wasu sharuɗoɗin. Sharuɗoɗin su ne, na farko ma shi Abbas Araghchi ya ce Donald Trump ya iya bakinsa wajen magana kuma ya riƙa tattauna kalamansa, in ba ka ba za su kotu ba za su yarda da wannan ci mutunci da yake wajen kalamansa mara daɗi ba. Shi kuma Abbas Sa'id ya ce ko da sun yadda ma akan makami, ba za su yadda ta ɓangaren nukiliya na civilian ba na ana. Sannan kuma ko da sun yadda a relocating wannan uranium ɗin da aka bunƙasa, to su za su yi choosing ɗin ƙasar da za a kai aji. Sannan ko da ba su yarda da wannan option ɗin ba, kuma ko da zai ci gaba da zama a ƙasar za su, idan ba su yarda ma ba a kai wani ƙasa, kuma su za su yi choosing ƙasan. Sannan kuma ba su yarda ba, za su riƙe shi, amma za su iya ba wa hukumar makamashi su riƙa shigowa suna inspection, saboda dama su sun riga sun daɗe sun faɗa, sun ce su ba ta wannan batun suke ba, su batu suke na bunƙasa ƙasar su, na developing da ƙasar su da wani nuclear din, ba na yaƙi ba, ba wannan yake gaban su ba. To abin da suka ce kenan a wannan a gurguje. So a batun kuma baraka da na ce an fara ɗinkewa, mun ga abin da ya faru a lokacin da ministan tsaro, a defense minister na Iran, ya tafi wani meeting da aka yi na SCO, wato Shanghai Cooperation Organization, wato General Aziz Nasirzadeh, a inda an ga bayan wannan meeting din, dama an saba na wani meeting din, akwai wani tattauna da suka yi a wanda ke da ba fito an mana bayani sosai ba, a inda tuni ita Iran ta fara making arrangement na wajen sayo jiragen yaƙi na J-10C jet fighters, wanda suke da tare da PL missile launchers. Wannan J-10C fighters, an ga rawan da suka taka wajen yaƙi na kwana 4 tsakanin Pakistan da ƙasar India, a inda wato wannan jirgi sun yi rawan gani a wannan wuri, a inda ita Iran tuni ta so ta kawo wato Su-35 daga ƙasar Rasha, to amma aka yi ta samun delay saboda wasu dalilai na logistic, wasu dalilai na agreement, na wasu dalilai na bureaucratic abubuwa, wanda ke tuntuni tun 2023 ita Iran take so ta kawo wannan jirage daga Rasha, amma Rasha ta riƙa musu delay, ta riƙa sai an yi kaza, sai an yi kaza, har aka zo wannan yaƙi ya zo. Kuma mun ga ita Iran ba ta amfani da jirage saboda jiragen ta tsoffi ne, amma mun ga ɓangaren da ta yi rawar gani sosai. So bisa ga dukkan alamu ita Iran za ta karkata zuwa China. Na wani bidiyo akan wannan, saboda za su siyo waɗannan makamai. To akwai wannan dalilin da ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma wato deal ɗin da Rasha ba ta yi abin nan ba, saboda kuɗin na da yawa, sannan kuma fuskantar takunkumi da Iran take, tana da matsalan currency sosai, wanda yake ita Rasha ta riƙa ja da baya wajen saida mata da wannan makamai, amma yanzu ta koma ƙasar China. To wannan wani mataki ne sosai wanda yake Iran tana samun jirage masu kyau, to sai fa yadda ta yiwu. Sannan kuma ta ɓangaren internal security, wato tsaro na cikin gida, mun ga barakar da ya faru inda su Mossad, wato jami'an maɗanɗanin bayanan sirri na ƙasar Iran a na ƙasar Israel, suka riƙa kutse suna shiga. Mun ga inda wata Catherine Paris Shakdam ta shigo ta yi kutse har ta je ta ce ta musulunta, ta zama Shi'a Muslim, har ta shiga ta yi kawance da matayen kwamandojin wato Iran, inda ta riƙa sharhi, a inda aka karɓe ta da hannu biyu saboda converting da ta yi ta koma ta musulunta. Ya jarida ce, journalist ce, amma ashe Mossad ce, wanda mun ga yadda ta ta'adin da ta yi a nan gurin. Dama daga Yemen take, haka daga Yemen suka kawo ta nan Iran.
Can ta masu aiki a Yemen, nan kuma ta zo ƙasar Iran ta yi masu tashi, ta kutse, ta riƙa na ɗan bayanan sirri, wato Catherine Paris Shakdam, inda ta auri wani ɗan Iran Shiite, wanda through him ta samu contact da matan kwamandojin abin da ta riƙa. So dole ƙasar Iran za ta wato aiki a internal security ɗinta. Mun ga yadda aka riƙa setting factories, ana ma kera drone wanda za a yi amfani. Kuma mun ga Iran ba ta da matsala da defense system. Abin da ya faru shine su Mossad ɗin da suka shiga sun san cewa idan ba su gurgunta defense system na Iran ba, bayan da za a yi jiragen da su riƙa kutse suna shiga ta, a faɗi gaskiya kawai. To shine suka je suka yi attacking wasu launchers da wasu defense system, duk da dai ba su gurgunta gaba ɗaya ba, shi yasa Iran ta riga kaɓo wasu da sauransu. To amma an gurgunta wannan defense system, shi yasa suke kutse su shiga su abu su fita. To wannan dole Iran ta yi aiki a internal system ɗinta. Kuma mun ga a yanzu haka ma shi Ayatollah Hussein Khamenei ya canza ma ta bodyguard ɗinsa ma. Yanzu an fito da wasu bodyguard, an ɓare wasu bodyguard wanda ba a san da su ba. Hatta IRGC ba san da wannan bodyguard ɗin ba. Bodyguard ɗin wasu reserve ne aka aje su, sai an shiga wani situation ma wanda ke system ɗin ma ba a da ita ba. Yanzu haka bodyguard ɗin Ayatollah Hussein Khamenei wato wasu ne wanda ba a san da su ba suka zo, ba a ma san sunansu ba. A da yana da layers of defense bodyguard shi Ayatollah Ali Khamenei yana da wajen layers of bodyguard wajen huɗu ko zuwa biyar, banda IRGC, banda armed forces, yana da irin su Vali Amir Corps, akwai Vali Amir Corps, akwai Ansarul Mahadi Corps, Ansarul Mahadi Corps, akwai Hafizat Corps. Waɗannan su ne layers na bodyguard na wato Ali Khamenei na sauransu, a wanda ke duk yanzu an aje su gefe ɗaya. An fito da wannan bodyguard ɗin wanda ba a san da su ba, ana ce musu da elite. Su kawai sai ta ɓaci ake fito da su, wanda ke su suke gadin Ayatollah Ali Khamenei a yanzu haka. Kar ku manta, ya sha wannan Ayatollah Ali Khamenei ya sha gwagwarmaya a lokacin da yake, kun san ya shugaban ƙasan Iran, shine shugaban ƙasar Iran na uku kafin ya zama spiritual leader, kafin ya zama Ayatollah. Sannan a lokacin da yake campaign na zama shugaban ƙasa, an kai mai attack da bomb a wannan ƙungiya da ake ce mata Farga, su suka kai attack da bomb, a inda shine za ku ga hannunsa, bomb ɗin ya affecting ɗin hannunsa, ya kuma affecting wani ɓangare na ƙirjinsa. Ba da bayan akwai wani bodyguard ɗinsa, Mahmud Korazva, shine ya fito ya dan ya ƙoƙari har abin bai shafi Ayatollah sosai ba. To akwai attack, akwai attempt akan rayuwarsa a lokacin da yake shugaban ƙasa, yana campaign da zai zama shugaban ƙasa. Ba da bayan haka ya zo zama Ayatollah, wanda ke shi mukamin da ke riƙe da shi har zuwa yanzu. To akwai kuma barazana irin su kungiyoyi irin su da Mujahidin, wanda suke son su kuma su karɓi mulki daga
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.